Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawarsa da ikonsa da dacewarsa ya sa matsalar da aka samu musamman a nan a jami'ar jiha, da musamman yajin aiki da aka shiga cikin 'yan kwanaki, a cikin ikon Allah an shawo kan matsalar. Kuma waɗannan abubuwa ɗin bisa ga ainihin karimci na shi mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu FCNA aka magance su cikin ɗan lokaci takaitacce. Don dama a shi ne amfanin tattaunawa da kuma musamman ma mutunta alkawuran da aka yi. Ya yi alkawari kuma ya cika alkawari, kuma kowa na murna, kowa na faɗa, wanda kuma wannan ya kai ga har sai da su a ƙungiyoyin na malamai da ma'aikata suka rubuta takardu ma na yabawa ga ainihin abin da shi mai girma gwamna ya yi na cika alkawarin da ya yi. Kuma wanda ke dama kamar yadda aka sani, shi ɓangaren ilmi, musamman ma ilmi mai zurfi, yana da cikin wannan ƙudurori guda tara manya-manya na shi mai girma gwamna, kuma ya ba su muhimmanci ƙwarai. Don kai tsaye ya ce duk abin da ake bi na basussuka da ba a biya ba da haƙƙoƙi da kuma abin da kira EAA da EA, wato earned academic allowances, aka yi computing ɗinsu aka kai kuma aka biya, wanda yake wannan ya sa ainihin da yawa daga cikin malamai da ma'aikata sun yi murna kuma sun yi ainihin bikin sallah cikin walwala saboda wannan karimci da mai girma gwamna ya yi.
Duk da wannan karamci, ko kun samu ƙila wani cikakken bayanai dangane da su malaman da kuma al'ummar gari akan wannan?
Eh, mun samu gaskiya, don da yawa daga bayan su a ƙungiyoyin na ma'aikata da malamai sun rubuto, a mun ji kuma irin maganganun da ake faɗa, musamman ma na cewa gwamna yana nan yana mutane ruwan kuɗi a jami'a ta jiha, wanda kuma wannan su ne haƙƙoƙin da suke dan da aka daɗe ba a ba su ba, shine ainihin aka tattara aka bayar. So wannan kuma shi ke nuna ainihin jagoranci wanda yake yana da ainihin yana da manufa ta walwala da taimaka ma al'umma da kuma cika alkawuran da aka yi dangane da ainihin haƙƙoƙin jama'a.
Farfesa, to ko irin waɗannan ababen da shi kan shi gwamna ya ɗauko ga jami'ar jihar Sokoto da sauran makarantun da ke ƙarƙashin ka, hakan za ta ɗaure kuwa?
Amma insha Allah, dama ai abinda kamar ana ganin farar saniya ko daga abin nan juma'ar da za ta yi haske daga Laraba ake ganin ta, kuma wannan shi ke nuna ainihin akwai fata mai yawa da ainihin na cewa al'amura insha Allah za su kyautata. Kuma akwai shirye-shirye da muke ta yi wanda yake biiznillahi ta'ala cikin ɗan lokaci za a ga wannan abubuwa ɗin ainihin sun kankama, kuma an samu ainihin bunƙasa wannan ɓangare na ilimi mai zurfi, musamman ma na matasanmu, ba wai nan cikin gida ba ɗaya Najeriya, har da ainihin ƙasashen waje. Da iznillahi ta'ala akwai shirye-shirye da ake yi wanda yake kuma ba da daɗewa ba insha Allah za a ga ainihin sakamakon wannan shirye-shiryen da muke yi insha Allah.
Duk da wannan, Farfesa, ko akwai wani hoɓɓasa da ma'aikatar take yi ƙarƙashin ka, musamman wadda ba a ce ƙila ta fito ta ɓangaren sauran hukumomi ba, musamman ta ganin cewa an ƙara haɓaka ilimin gaba ga sakandare, ganin cewa yanzu shi ɗaya ne a ilimin da ke kan tsira a wannan yanayi?
Eh, akwai hoɓɓasa daban-daban, domin kamar yadda na faɗa a shirye-shiryen da muke da kuma ainihin contact da muke da mutane da ƙungiyoyi daban-daban, akwai waɗanda ainihin shirye suke su ba da taimako na ƙarfafa waɗannan al'amura, tun daga abin da ya shafi shi karatun na cikin gida da kuma karatuttuka da ake yi na ainihin kwasa-kwasai daban-daban na waje. Duka ainihin gaskiya ana nan, kuma akwai tanadi mai ƙarfi da ake yi, kuma muna fatar da izinin ba da daɗewa ba, musamman ma da yake yanzu dai an ƙare aikin azumi kuma an yi sallah, to ana fatar waɗannan abubuwa ɗin ba da daɗewa ba za a gansu kuma mutane za su ji su bi izinin ta'ala.
To idan Allah ya ƙaddara waɗannan abubuwan suka kankama, ta ya kake hangen wannan jihar a nan gaba idan har waɗannan shirye da kuka ɗauko suka ɗaure kuma suka tabbata?
A muna fatar da izinin ta'ala Ainihin jihar nan ta zama ta gaba, musamman ma abin da ya shafi ainihin 'yan jiha masu karatu a wurare daban-daban kuma kusa-kusai na kowane ɓangare ma da kake tunani. Su dama idan aka samu musamman jajirtaccen gwamna wanda ke shirye yake ya taimaka ga wannan ɓangare, kuma ya zama mu a ɓangaren muna ƙoƙarin ainihin ganin an yi contacts da ƙasashe daban-daban da jami'o'i daban-daban na kowane ɓangare. Muna fatar zuwa gaba kaɗan ya zama ainihin wannan jiha ta yi fintinkau bi iznillahi ta'ala ga wannan ɓangarori na ilimi mai zurfi. Kuma akwai ma shiri ma wanda ya shafi ƙarfafa a karatu daga nesa a cikin waɗannan makarantun da muke da, wato distance learning, domin yana daga cikin hanyoyin da a ainihin jami'o'i ke ƙarfafa, kuma mutane daban-daban da ke zaune a gidajensu suna fatan su samu digiri za su iya samu ba tare da a cikin ainihin wata wahala ba, wanda ke mun san yanzu yana daga cikin wanda ke karatun da ke tashe a ɓangare daban-daban na duniya.
To Farfesa, kusan ɓangaren al'ummar gari da su ne aka yi ma wannan aiki, wani saƙo kake da shi a gare su, musamman ganin sun jajirce wajen tafiyar da al'amuran karatu, kada a yi kuma hasarar abin da ake bayarwa?
Na a shi karatu, musamman ma wanda yake na gaba ga sakandare, karatu ne wanda ake mai manufa domin ainihin a wanda ya karatun nan ya samu abin da zai dogara a kai, tun daga ainihin a karatu na digiri na farko har na biyu har na uku a na dokta, sannan kuma ga ɓangarori daban-daban da ake ta ƙoƙarin gwamawa tare da shi wannan karatun na ainihin abin da kira sana'a, wanda yake duk wannan dole sai da jajircewa da taimakawa na al'umma ta wanda abin da ya shafa. Domin duk abin da za a yi, idan dai shi karatu ba a ƙarya yinsa, dole sai an taimaki waɗanda ke cikinsa kuma a kawo musu duk abin da ya kamata na ƙarfafawa domin karatun na yi amfani. Sannan kuma ba karatun ɗaya ba, ya zama bayan karatun an ƙarfafa su wajen bincike-bincike da ainihin warware mafi yawan matsalolin da al'umma za ta iya samun kanta a ciki. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki mana jagora kuma ya taimaka ya sa kuma kowa ya ci gaba ainihin da dagewa domin ganin wannan jiha ta mu ta ci gaba.
To Farfesa, daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi shine addu'a za mu ci gaba da yi ta fata alkhairi ga shi mai girma gwamna da kuma ainihin wayanda ke taimaka mashi a fitar da wannan jiha daga ainihin matsalolin da ta afka a ciki, da kuma fatar cewa ainihin kowa zai ba da gudunmawa domin ita ce jihar da muke da, kuma ya kamata mu yi duk abin da za mu yi domin ganin cewa mun ciyar da ita gaba.